Assalamu alaikum wa rahmatullah abokanan labari. Barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Namijin Zuma. Inda muka tsaya a littafi na 7 yayin da za mu tashi a littafi na 8. Kar a manta dai a danna mini subscribe a kuma danna mini like. A gaskiya Namijin Zuma ina jin daɗin karatun littafin nan, to balle ku da kuke sauraron shi. Littafi nan labari ne mai ƙayatarwa, sannan kuma labari ne mai nishaɗantarwa. Hatta da kuma darasi yana ƙarawa na zamantakewar duniya tun daga farkon littafin har ƙarshen shi, sannan kuma akwai soyayya. To, kar dai in cika ku da surutu. Da Allah idan ba ki danna min ba ka danna min subscribe ba, ka ɗan daure ka ɗan danna min subscribe. Daure dai danna min subscribe dan Allah. Ɗan danna like to. To shikenan, na gode. Ci gaban labarin. Zaro idanu Nabila ta yi jin furucinsa, sam ta san ba da wasa yake yi ba tunda har ya rantse. Ka kwana a nan kan me? Dalla malam tashi ka tafi gidanka gun matarka, wallahi ba za ka kwana a nan ba. Cewar Nabila da ta yi magana tana kallonsa, sai gyara kwanciya yake yi kamar da ɗakinsa. Dan Allah dan Annabi Aizat, ka tashi ka tafi gidanka ka rufa min asiri. Nabila ta faɗi cikin marareta kamar za ta fashe masa da kuka. Tashi zaune Aizat ya yi. Jin tashi waya rufa mata asiri, ya zauna ya jingina bayansa da fuskar bed ɗinta, idanuwansa na kanta. Ya ɗan haɗa rai ya ce, rufa miki asiri kamar ya momi? Sai ka ce na ce zan kwana a kanki? A ɗakin ki fa na ce zan kwana ba a kan marar ki ba momi. Ya faɗi idanuwansa ƙyar a cikin ƙwayoyin idanuwanta, ba kunya ba alkunya ko alama bai ji nauyin gaya mata abin da ya gaya mata ba. Nan da nan annurin kan fuskar Nabila ya ɗauke. Wato dan ta sake da shi ne yanzu maganar iskanci nasa har zai dinga misalta ta da shi. Ka kwana a kaina kai a waye? Ai sai dai ka kwana a kan gadon da na kwanta, wallahi ni na fi ƙarfinka. Nabila ta faɗi a matuƙar hasale. Ba ƙaramin bugun zuciyar Aizat maganar Anty Nabila ta yi ba, wato ta ma raina sa kenan. Wai har shi take gaya wa bai isa ya kwana kanta ba. Lumshe idanuwansa ya yi ya buɗe su a kanta. Maganar ta da ke sa over sai da idanuwansa suka yi red saboda baƙin ciki, bai san me yasa ba. Ya ɗaura maganar tata a cikin zuciyarsa daram. Very soon za ki maimaita wallahi momi. In baki maimaita ba ba sunana Ahmad Sanusi Ahmad ba wallahi. Ya faɗi ba tare da ya san ma ya faɗi ba. Kawai dai ya tsinci kansa ne da magana. Taɓe baki Nabila ta yi ta gallara masa harara. Kana ta ce sai ka zo ka sake ni in shaƙe ni in maimaita ubana. Ta faɗi cikin tsiwa. Humin kawai Aizat ya yi shi fa ya kula ba ƙaramin raina sa momi ta yi ba. Ko dan ta ga yana ce mata momi ne bai sani ba. Kaga ka tashi ka tafi wallahi kar wani ya zo ya ganka a ɗakina. Kai ko ba dan wani ba bai halatta ka kwana a ɗakina ba. Ina baliga kana baligi. Mayar da cewa ya yi a wannan karan ya ce momi ki bar ni na kwana wallahi ba zan ɓoye miki ba. In ba na ganin ki wani irin damuwa nake shiga mara misaltuwa. Ko na koma gida ba zan iya bacci ba. Jim Anty Nabila ta yi tana kallon sa a ranta tana juya kalamansa. Saukowa ƙasa ya yi kamar wani wawa ya matso ta sosai ya tsugunno ƙasan gwiwoyinsa. Nabila ta zuba masa ido mamaki ya kama ta ya kuma kashe ta. Ganin Aizat uban 'yan kilas da girman da yauƙi yau shine a ƙasan gwiwoyinsa. Don Allah tun Annabi sallallahu alaihi wasallam momi kar ki ce in tafi ki bar ni in kwana nan in ta kallon ki don Allah wallahi in na tafi gida ji nake yi kamar zan yi hauka. Please kar ki ce in tafi, in na tafi mutuwa zan yi in ba na ganin ki. Kamar zai yi kuka yake maganganun. Anty Nabila ta tsure sa da ido duk kalamansa tana ganin tabbacin su akan fuskarsa. Ta rasa mami za ta ce masa ta buɗe baki za ta yi magana daidai Anty Hafsa ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Daman ta zo gaya mata ne gobe baban Nur da wuri zai fita ta dafa masa break da wuri.
Kawai idanuwan Anty Nabila suka sauka akan Aizat da ke tsugunne ƙasan gwiwoyinsa. Ta dawo ta kalli Anty Nabila da ke tsaye, su ma zubo mata ido suka yi, sai daga baya Anty Nabila ya yanke ya faɗi. Tunaninta ya Anty Hafsa za ta ɗauki yadda ta zo ta tadda Aizat a tsugunne bisa ƙafafuwansa. Kallon mamaki sosai Anty Hafsa ke bin Aizat da shi. Ta dai san ya tafi ɗazu, sai dai in dawowa ya yi. Duba time ta yi, ta ga dare ya tsala sosai. Yauwa Anty Hafsa, ƙwara da kika zo. Kin ga Anty Nabila ta ce wai ba zan kwana a ɗakin nan ba. Ina ta roƙonta ta ƙi amincewa, har tsugunnawa na yi. Kin gani dai gashi ta gashi. To ki yarda. Aizat ya faɗi kamar wawa, duk ya bi ya kuma ruɗewa. Ya rikice ya kiɗime kamar wawa haka ya yi magana. Cikin ƙwayoyin idanuwansa kawai Anty Hafsa ke kallo, nan take ta ji zuciyarta na bugu uku uku lokaci ɗaya. Ya Allah ka dube mu, ka sa kada abin da nake gani a cikin idanuwan Aizat su tabbata a zahiri. Anty Hafsa ta faɗi a zuciyarta, ita kaɗai ta san me take gani a idanuwan Aizat. Gani kuma ta san abin zai yi kamari. A nan kuma za ka kwana Aizat, matarka fa. Shine abin da Anty Hafsa ta faɗi a zahiri cikin mamaki. Aizat ya amshe da tana nan mana Anty Hafsa, ni dai kawai a nan nake so na kwana. Wallahi in ban kwana ba na tafi, zuciyata bugawa za ta yi in mutu kafin safiya. Wani irin bugu ta ke min yanzu haka, tamkar za ta fito fili. Don Allah ku taimake ni ku yadda na kwana a nan don Allah Anty Hafsa da ke da momina. Ya dinga magiya kamar wani mahaukacin zararre. Hafsat da Nabila sai binsa suke yi da ido. Anty Hafsa na hango tashin hankali da haukan duka duk a ƙwayoyin idanuwansa. Bai kamata ka kwana a nan ba Aizat, saboda ku ba muharraman juna ba ne. Ko me muke ciki ya kamata mu dinga tunawa da addini. Kuma ka ga ga iyalinka ka bar ta a gida, bai dace ka kwana a nan ba kwata-kwata. Ka yi haƙuri ka tafi sai ka dawo da safe don Allah abban babana. Cewar Anty Hafsa. Nabila dai ta yi shiru kawai tana mai jin daɗin abin da Anty Hafsa ta faɗi. Tashi Aizat ya yi daga inda yake tsugune, ya koma ya zauna gefen bed ɗin, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Yana kallon Anty Hafsa ya ce wallahi a nan zan kwana Anty. Ke da Nabila ba ku da imani ko kaɗan. Ina ta roƙon ku in kwana a nan kun ƙi, kuna ta korata kamar kare. A ɗakin fa zan kwana Anty. Ba wai na ce, ba wai cewa na yi zan kwana ina cin momi ba. Ko kin ji na ce zan ma taɓa mata jiki ne da kike maganar muharrami? Ni kuma tun daga mayin gindi sai in hauta da tattaɓawa har in yi haramci. Ni ba ɗan iska ba ne wallahi. Cikin masifa ya yi magana don ya fuskanci ba za su fahimci magiya ba. Ganin abin na neman fin ƙarfin Anty Hafsa saboda yadda yake masifa, da haka ta ce a ba haka nake nufi ba Blood. Aizat ya yi hanzarin amshewa da haka kike nufi mana Anty Hafsa, kawai ki ce min dan ɗan iska maganar za ta fi shiga ta. Anty Hafsa ta yi hanzarin cewa a wallahi Blood, ka ga ba haka nake nufi ba, ka yi haƙuri yanzu dai ka kwana a nan ɗin kawai ba komai. Aizat ya amshe da ko baki ce ba wallahi a nan zan kwana Anty. Kwata-kwata ku ba ku gane a wani hali nake ciki ba. Ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Ya ƙarashe magana cikin marairaicewa ba dole na a ji tausansa. Tausan ɗan uwanta ya ratsa Anty Hafsa. Nabila ko ta tsaya ta yi kasake ta kula Anty Hafsa ma tsoron Aizat take. Ai ko sai dai in kwana wani ɗakin, kai ka kwana a nan, cewar Anty Nabila. Wallahi mommy ko ina kika je sai na bi ki, tunda ni ke nake so na gani. In ban gan ki ba hauka ke neman samu na. Wallahi in kika je ko wajen compound ne ni ma zan bi ki can in dai can za ki kwana. Baki sake ke Hafsa ke kallon Aizat, ta fara tunanin abin ba na lafiya ba ne, da gaske haukar yake neman yi. Anty Nabila ki kwana nan ɗin, amma sai dai wani ya kwanta ƙasa wani ya kwanta kan bed, cewar Hafsa. Aizat ya yi hanzarin saukowa daga kan gadon da bargo a hannunsa ya ce ba komai ni ƙasan ma zan kwana. Ya faɗi yana shimfiɗa bargo a ƙasa ya ajiye filo ya kwanta. Tausansa ya ratsa kaf zuciyoyin Anty Nabila da zuciyar Anty Hafsa. Ba su ba duk wata halitta da ke kallonsa dole ta tausaya masa. Ajiyar zuciya Anty Hafsa ta sauke ta kalli Anty Nabila ta ce Anty a dafa wa baban Nur bread da wuri.
Saboda tun safe zai fita. Dama abin da na zo na gaya miki kenan. Anty Nabila ta ce, "To Allah ya kai mu gobe." Amin. Anty Hafsa ta ce da sassafe za ta tashi ta hau haɗa wani breakfast. Gaskiya a daina wahalar da ita. Wallahi ta kusa ta daina wahalar nan. Cewar Anty Hafsa ta bi shi da ido yadda ya yi magana cikin isa da ƙasaita ba tare da Anty Hafsa ta ce komi ba. Domin lamarin ya fara bata tsoro. Ta riga ta gano Aizat na son Anty Nabila. Sai da safen ku Aizat, sai da safe. Cewar Anty Hafsa a tare shi da Nabila da ke kallon sa suka amsa da Allah ya kai mu. Anty Hafsa ta juya ta fice a ɗakin zuciya da ruhi far tunane tunane. Nabila ta ƙaraso inda Aizat yake kwance ƙasa. Tausansa ya ratsa ta uba ta ce, "Ka koma kan bed ɗin, ni sai in kwanta a ƙasa." Cikin sanyi ta yi magana, "A'a, kar ki damu Mommy. Nan ma ya yi min ba komi madam Mommy masu jikin da ya fi ƙarfina." Sam ma Anty Nabila ta mance ta yi magana, ashe shi magana na ransa har yanzu. Maganar nan dai ta yi hurting ɗinka kenan. Daga mata kai ya yi alamar eh. Dan na faɗi gaskiya, ai gaskiya na faɗi. Ni babban goro ce, dole sai manyan maza 'yan 50 years, 60 years gogaggu a iya cin gaban mace. Cewar Nabila. Mommy kenan. Na ji daɗin da kika gaya min gaskiya. Babban duri ce ke, dole sai babban azzakari. Ya yi magana idanuwansa na kanta. Kaudar da maganar ta yi saboda ba ta so magana ta yi tsawo. Ka koma kan bed ko in fita in bar maka ɗakin in kwana a falo kawai. Tashi ya yi zaune yana kallonta ya ce, "Ba zan so ki kwana ƙasa ba, ni in kwana kan bed kawai. Ki bar ni ni na kwana ƙasa. Wallahi ji nake yi kamar ina kwance a kan gadon ma. Ƙasan nan mugun laushi yake min, ina jin daɗinsa, ya fi min bed ɗin da ɗaki na daɗi. Wallahi Mommy, ƙasan nan da za a bar ni in dawwama a nan ya fi min kaf gidajena na duniyan daɗi. Ni in har zan ganki sai in ji komi na duniya a lokacin yake min daɗi. In kuma ba zan ganki ba sai in ji komi na duniyan nan ya ishe ni. Bana bacci kwata-kwata wallahi Mommy. Ina ga aljanu ne suka shige ni. Don Allah ki sa abin saukar Ƙur'ani gobe." Ya ƙarashe maganar ƙwalla na zurarowa daga idanun tausansa ya kama ya kuma ninku a zuciyar Anty Nabila. Ta rasa me ke damunsa a kwanakin nan. Kalamansa na ma zuciyarta tsawo. Wasu lokutan takan kasa gane ma'anar maganganun nasa. Ka daina irin waɗannan kalaman don Allah, ba su halatta ba a tsakanina da kai. Cewar Nabila da ta faɗi hakan ta rasa ma ya za ta ce masa ne. Me yasa zan daina faɗi Mommy? Wallahi duk kalaman da nake faɗi hakan nake jin zuciyata. Na gaya miki aljanu sun shafe ni, sun sa ni tunane tunanenki. In ban ganki ba ji nake yi fa Mommy ciwo na neman kama ni. Kin ga wallahi Mommy, yau da ban kwana gidan nan ba mutuwa zan yi wallahi har lahira. In ko ban mutu ba zan haukace in bi titi. Ka daina irin waɗannan kalaman, suna bugun zuciyata. Kana sa ni jin wani abu a raina mai wuyar fassarawa wallahi. Nabila ta faɗi cikin damuwa da ita kanta bata san ko ta mene ba. Shiru Aizat ya yi yana mai binta da idanuwa. Duka jikinsa sai tashi take yi. Duk duniya bai taɓa jin abin da yake ji a kanta ba a kan kowace mace. Ka koma kan bed, kar ka min musu, yaron kirki baya wa ummansa musu. Cewar Nabila. Ba tare da musun ba ya tashi ya koma kan bed ɗin ya kwanta ya zuba mata daradaran idanunsa. Mommy, ina so in gaya miki wata magana again. Dan Allah kar ki min faɗa kuma kar ki fushi. Ni kawai kin san ban iya riƙe abu a raina ba. Ban da dauriya musamman a kanki. Nabila da ke tsaye ta ce, "Na sani, ina jin ka. Gaya min mene?" Wallahi ina jin sha'awar ki. Aizat ya faɗi direct tamkar daga sama Anty Nabila ta ji magana zuwa cikin dodon kunnenta. Ta yi shiru ta kasa magana. Kawai sai ta yi mutuwar tsaye. Ta shiga tunanin wai yau wanda aka wa kaciya gabanta ta yi jinyar sani da kanta yake jin sha'awarta. Kawai ta daskare ta kasa cewa komai. Wani yanayi mai wuyar misaltuwa ya lulluɓe ta. Ta kasa cewa komai. I'm sorry, ina jin hakan ne sosai wallahi. Na kasa daurewa shi yasa na faɗa miki. Da fara ban jin sha'awarki amma yanzu wallahi sha'awarki nake ji sosai. Irin surar jikinki da lantsan-lantsan ɗin nonuwanki irin su nake so.
Ga ɗuwaiwukanki su ma ina son su. Ga bakinki ɗan ƙarami yana bani sha'awa. Wallahi har imagining nake yi ga azzakari na a cikin bakinki kina zuƙe min saman kaciyata. Kafin ya ƙarasa, Nabila ta dakatar da shi ta hanyar daka tsawa. Dalla malam, rufe min baki, iskanci naka na zinace zinace naka ya zo kaina. Wallahi ko wane ne kai jikina ya fi ƙarfinka. Na fi ƙarfin iskancinka. Ashe shi yasa kake so ka kwana a nan domin in na yi bacci ka lalubo ka lalata min budurcina? Wallahi a hirɗinka insha Allah budurcina ya fi ƙarfinka wallahi. Nabila ta faɗi a hasale, bai taɓa ɓata mata rai irin na yau ba. Shi ma bai taɓa ganin ɓacin rai irin na kan fuskarta ba. I'm sorry please mommy, wallahi ba ni da niyyar zubar miki da mutunci, kawai na gaya miki ne saboda abun na damuna. Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Na alƙawari ba zan ƙara faɗin makusancin kalaman ba. Wallahi na daina, ki yi haƙuri mama na rayuwata. Ya dinga bata haƙuri a rikice. Ƙarshen maganar tasa ya sa Nabila kallonsa. Rayuwata. Ta maimaita kalmar a zuciyarta. Tashi ka bar ɗakin nan, ka je ɗaya ɗakin ko ni in fita in bar maka ɗakin. Cewar Nabila da ta faɗi magana cikin basa umarni. Don Allah a'a mommy please, wallahi so nake na kwana ina ganin ki, ba zan sake ba. Don Allah ki yi haƙuri, wayyo Allah na zuciyata. Don Allah mommy ki yafe, ki rufa min asiri. Zuciyata za ta mutu in kika fita, don Allah ki yi haƙuri please. Ya faɗi kamar zai haukace, ya dafa saitin zuciyarsa da ke masa barazanar fashewa. Yanayinsa da Nabila ta gani duk ya bi ya ruɗe, ya ƙara fita a hayyacinsa ya sa zuciyarta karyewa. Ta ce, ka dinga sassautawa ranka don Allah mai son. Na ji, zan kwanta a nan ɗin. Wata iriyar ajiyar zuciya ya sauke ya ce, na gode, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Na gode sosai mommy. Aizat ya faɗi kamar wani wawa. Amin ya Allah my lovely son. Cewar Nabila da take ganin Aizat a sabuwar halitta, kaf halinsa ya canza. Ita fa gani take yi kamar ma ba Aizat ɗinta ba. Nufar wutar ɗakin ta za ta kashe, Aizat ya hanzarin dakatar da ita ta hanyar cewa, dan Allah mommy kar ki kashe light ɗin. In kika kashe ba yadda za a yi in ta ganin ki, please ki min alfarma don Allah, so nake na kwana ina kallon ki. Ya faɗi a marairaice, duk ya bi ya wani narke. Ba musu Nabila ta fasa kashe light ɗin ba tare da ta ce komi ba. Ta nufi wardrobe ta ɗauko bedsheet, ta iso ta kwanta kan bed bargon da ya shimfiɗa, ta yi addu'ar bacci, ta lulluɓe jikinta da bedsheet ɗin da ta ɗauko cikin wardrobe ɗin. Duk abin da take idanuwan Aizat na kanta da yake facing ɗinsa. Ka yi addu'a ka yi bacci jarumi na Nabila, cewar Anty Nabila da ta kalle sa, shi ma itan yake kallo. Kallon ki ya fi min bacci daɗi wallahi mommy, ke ni'ima ce a gare ni. Rashin ki zai iya barazana ga rayuwata, cewar Aizat. Kalamanka na bani tsoro a kwanakin nan Aizat, cewar Anty Nabila. Ni kaina tsoron yanayin da nake ciki nake mommy. Duk sharrin iska ne gaskiya. Anty Nabila ta fara tunanin gaskiya sharrin iska ne kamar yadda ya ce ɗin. Gobe insha Allahu zan gaya wa Hauwa'u ta gaya wa malamansu na Islamiyya a tara malamai a maka sauka. Hauwa'u aminiyar Nabila ce kuma age mate ɗinta, tun tana zuwa Islamiyya kafin ta yi sauka. Da Nabila ta yi sauka ne ta daina zuwa makaranta. Ita kuma Hauwa'u ba ta daina zuwa ba. Duk zuwan yanzu tana da aure da yara biyu. Zuwa yanzu ma Hauwa'u malama ce a makarantar Islamiyya. Yauwa eh, a min saukar, na gode mommy. Zan sa miki kuɗi a account ɗinki a ba da kuɗin sadaka. Duk sati a dinga min na tsawon 3 months. Ok ba damuwa. But kai ma ka dinga addu'a don Allah, ni ma zan dinga maka. Insha Allahu, na gode, cewar Aizat. Suna hira sama sama har bacci ya kwashe Anty Nabila. Aizat ya zuba mata ido yana mai jin daɗi da sanyi a zuciyarsa. A duniyar nan bai taɓa jin abin da yake ji ba kamar yadda yake ji a kanta in yana kallon. Jinsa yake yi kamar raƙumi, ita kuma akala. Haka ya kwana yana kallon ta har asuba suka tashi suka yi sallar asuba. Yau ko sallar dare ba su samu yi ba. Tare suka shiga kicin yana ta taya ta suka shirya wa baban Nur abincinsa. Har sai da ta gama kaf ayyukanta kowa ya watse a gidan, kana Aizat ya shiga ya yi wanka a bathroom ɗin Nabila, ya maida kayan baccinsa ya koma bed ɗinta ya kwanta. Kamar wasa bacci ya kwashe sa. Baccin da ya jima bai yi irinsa ba. Ita ma Anty Nabila kwanciya ta yi ta yi bacci bayan ta ga Baccin ya kwashe sa. A ranar bai bar gidan ba sai dare, da ƙyar ya koma gidansa. Shi da son samu ne ya kwana a nan. Abu kamar wasa Aizat ya kamu da azababbiyar ƙaunar Anty Nabila. Ƙarfe 7 a gidan take masa, kafin ya tafi kuwa sai 12 na dare. Shaƙuwa ta shiga tsakaninsa da ita, shaƙuwa mai tsanani, ga soyayyarta a ransa kuma ga sha'awarta a kan azzakarinsa. Yana so ya koma garin Kano saboda ayyukan da yake da su masu yawa, gashi ogansa na ta kiransa akan ya koma bakin ayyukansa saboda in baya nan abubuwa da yawa taɓarɓarewa yake. Ya jima ƙwarai a garin Katsina, kimanin watansa 3 a garin Katsina. Tuni Na'ima ta bazama Egypt ɗinta gun saro wa uwarta kaya, ganin Aizat ɗin bai da niyyar barin garin. Yau sosai ogansa ya matsa masa da kira, dole ya shirya ya bar barin garin. Duk wanda ya san shi kallo ɗaya zai masa ya tabbatar baya hayyacinsa, tabbas wani gagarumin abu na damunsa. Ƙarfe 9 na safe ya shirya barin garin zuwa garin Kano. First gidan Anty Hafsa ya ce a nufa da shi. Tare gidan direba da motocin sojoji suka nufa da shi. A kicin Aizat ya tadda Anty Nabila, ba kowa a gidan sai ita da masu aiki kawai ke ta zirya gyaran gidan. Anty Hafsa da mijinta suna ofis, yaranta na sukul. Jingina bayansa ya yi da bangon kicin ya zubo mata ido. Ita ma Nabila ido ta zuba masa, sanye take da.